Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. ‘Yan uwana masu girma, ina yi mana sallama irin na addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ma'abuta littafi ko ma'abuta naƙalto ƙissoshi wanda ke da alaƙa da ƙissa na kyawawan ɗabi'u sun naƙalto cewa an taɓa yin wani bawan Allah. Wannan bawan Allah ya kasance ma'abuci ne na dukiya. Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da dabbobi. Sai kasance wannan dabbobin yana tatsan nonansu domin ya saida. Amma abin ban takaici shine a lokacin da yake tatsan nonon wannan dabbobi, maimakon ya saida wa mutane, sai ya riƙa haɗa ruwa da shi yana cakuɗawa, yana ha'intansu, yana saida musu a matsayin me? A matsayin cewa ai nono ne zalla mai kyau. Bayan Allah na gargari salihai sun ja wanda suke rayuwa tare da shi a wannan zamani, kuma waɗanda suka san abin da yake aikatawa sun ja hankalinsa ta hanyar nasihohi, ta hanyoyi daban-daban, suna masu nuna masa haɗarin abin da yake aikatawa. Amma wannan mutumin ya kunne, ya runtsa idanunsa, ya kunne, ya kuma rufe kunnayensa ba tare da ya saurari ko ya waiwaya zuwa ga abubuwan da waɗannan bayin Allah suke faɗa masa ba. Suna faɗa mai cewa shi fa zalunci bai ɗaurewa, kuma wanda ka ha'inta ko zalunta, Allah subhanahu wata'ala fa zai sakanta mai, kuma akwai ranar ƙin dillanci. Ai ko haka aka yi. Watan wata rana bai san cewa yana gina ramin da zai hallaka shi da kanshi ba ne. Watan wata rana ko me ya faru? Kawai sai Allah subhanahu wata'ala ya jarabci wannan gari, ko musamman ma wannan yanki da yake rayuwa a ciki. Sai aka yi ambaliya na ruwa. Ambaliyar na ruwan na zuwa ya tattare da dukkanin wani abin da ya mallaka ya gaba da shi, da dabbobin da nonon da komai da komai nashi ya gaba da shi. Sai shi kaɗai ya rage. Shi kaɗai ne kawai cikin abubuwan sa ya tsira da ransa. Sai ya fashe da kuka yana wayyo wayyo wayyo. Jama'a suka ji suka zo suka kewaye shi, me ke faruwa, me ke faruwa? Da bakin shi, duba itirafi da yake da bakin shi, yake cewa ai wannan ruwan da nake haɗawa ina ha'intar mutane da shi, shine ya yawaita ya yawaita ya zo ya yawa, sai Allah ta'ala ya jarabce ni da shi, yanzu gashi ya zo ya tafi da dukkanin abin da na mallaka. Ku duba. To fa ɗan uwa ka sani, idan kana cutan mutane, kar kai tsammanin Allah mutanen nan fa baya gani, yana gani kuma zai saka musu. Kuma sakamakon nan zai iya zuwa ta hanyoyi daban-daban. Wala Allah, Allah ta'ala ya jarabce ka ƙila da gushewan dukiyanka ne, ko a'a ƙila da gushewan lafiyanka, ko da gushewan wani abu, ko Allah ta'ala ya turo ma gobara, ko rushewan gidanka, ko wani abin da ya kama da haka. Wala Allah ta yiwu sakamako ne na wani ha'inci ko kuma na wani zalunci da kai a baya, sai Allah subhanahu wata'ala ya me ya kama ka a nan gurin. Don haka kake tsammanin cewa kana aiki wai Allah ta'ala bai gani. Wallahi ɗan uwa, ka yaudari kanka ne. Dukkanin abin da kake yi Allah ta'ala yana gani, kuma da sannu zai sakanta maka gwargwadon abin da kake aikatawa. In alkhairi ne, alkhairi zaka gani. Idan sharri ne, to sharri ma zaka gani. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.